A jiya ranar Litinin, bayan gudanar da sadakar bakwai na marigayi Darakta Aminu S. Bono, abokanan aikinsa wanda suka haɗa da Abdul Amart Mai Kwashewa ya gwangwaje da iyalan marigayi Aminu S. Bono da sabon gida, sai kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara inda ya ɗauki nauyin karatun dukkanin iyalan marigayi Darakta Aminu S. Bono. Fitaccen darakta daga masana'antar Kannywood, mamallakin kamfanin Abdul Entertainment, Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda yake haska fim ɗinsa shahararren nan mai suna Manyan Mata, shine gwangwaje iyalan marigayi Darakta Aminu S. Bono da sabon gida. Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya wa iyalan marigayi Darakta Aminu S. Bono gida ne a unguwar tasu kusa da 'yan uwansu. Ya ce ya siya musu gidan ne a Ɗandago, inda suke zaune kusa da 'yan uwansu da kuma kakanninsu. Ya ce ya yi hakan ne don baya so ya raba zumuncin da yake tsakanin shi da iyalan marigayi S. Bono ɗin da kakanninsu, ta yadda za su ci gaba da kulawa da su ko da su sun gajiya ta wani fannin. A ranar Litinin, bayan gudanar da sadakar bakwai na marigayi Darakta Aminu S. Bono, Abdul Amart Mai Kwashewa ya samu labarin cewa iyalan marigayi Aminu S. Bono a gidan haya suke zaune, kuma kuɗin hayansu yana dab da ƙarewa. Hakan ne ya sanya Abdul Amart Mai Kwashewa bai wata wata ba, inda ya hanzari ya sa aka nemo masa sabon gida ko da na naira nawa ne domin ya mallaka iyalan marigayi Aminu S. Bono. Hakan kuma ya samu nasara, inda ya samo musu gida a cikin unguwarsa da suke zaune ta Ɗandago. Kamar dai yadda kuke gani, fitaccen mawaƙin nan na siyasa Dauda Kahutu Rarara ya halarci sadakar bakwai wadda aka gudanar a jiya ranar Litinin 27 ga watan Nuwamba na shekarar nan da muke ciki, domin ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da kuma 'yan uwan marigayi Darakta Aminu S. Bono. Hakan ne ya sanya shi ma ya ce ya yi goma ta arziki, inda ya ɗauki nauyin karatun dukkanin iyalan marigayi Darakta Aminu S. Bono. Hakan ya biyo baya bayan halartar da ya yi domin ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da kuma 'yan uwan marigayi Darakta Aminu S. Bono. Hakika wannan abin da mutane biyu, Abdul Amart Mai Kwashewa da Dauda Kahutu Rarara, suka yi ya sa an ta yaba musu a kafar sadarwa ta sada zumunta, inda ake ta gode musu da irin wannan abin arziki da suka yi wa iyalan marigayi Darakta Aminu S. Bono. Hakan ya biyo bayan kiran da Tijjani Asase ya gudanar, inda yake cewa su kasance masu kula da bayan dukkanin wani daga cikinsu na cikin masana'antar Kannywood idan ya rasu, ba wai kawai su kasance daga sun halarci jana'iza ta mutuwar wani daga cikinsu sun watse shi kenan an yi banzatar da iyalan dukkanin wanda ya mutu ba.